محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. Muna jaddada godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna yaba masa, muna girmama shi, muna darajta shi kamar yadda ya kamace shi. Muna roƙon Allah Ta'ala da shi muna muwafaƙa mu aikata daidai a cikin wannan ibada, shi yahe muna kurakurai, shi karɓa muna ibadodinmu. Ya Allah Ta'ala, marasa lafiyar mu a cikin masallaci tare da mu, ko wanda suke maƙwabtaka da masallaci a gidaje, ko wanda suke a cikin asibitoci daga cikin musulmi, Allah Ta'ala ka ba su lafiya, ka yaye masu. Ya Allah, waɗanda ka cika mu daga cikin mu, abokan ibadar mu a cikin wannan masallaci da sauran 'yan uwa musulmi makwabta masallaci kusa ko nesa, Allah Ta'ala ka yi musu rahama da gafara, ka ni'imta makwantansu, ka sa su kasance dausayu daga cikin dausayun aljanna. Ya Allah Ta'ala, mu da muke rayuwa a bisa doron ƙasa, Allah Ta'ala, duk yadda hali ya canza, ka juya mu ila ahsanil hal. Ya Allah Ta'ala, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah Ta'ala, ka ƙawata muna so da ƙauna ta imani da aiki na gari. Ya Allah Ta'ala, ka sanya mafi alkhairin rayuwar mu ƙarshen ta, mafi kyawun ayyukan mu kuma na ƙarshe. Ya Allah Ta'ala, idan namu wa'adi yayi, ka yi mana arzikin cikawa da shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya Allah, karɓi rayukan mu kana mai yarda da mu, ba mai fushi da mu ba. Ranan tsayuwa, ya Allah, da mu da iyayenmu da suka gabace mu wurinka, da malamanmu da ƴan uwa, da duk wani wanda yake da haƙƙi akan mu, Allah Ta'ala ka tayar da mu a cikin amintattun bayinka, alladhina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Yan uwa musulmi, hudubar mu a yau tana tsinkayar da mu wani matsayi guda biyu masu muhimmanci, wanda dukkanin rayuwar al'umma da ta addini ta ɗoru a kansu, shine matsayin malamai da ɗaliban ilimi. Allah Ta'ala ya halicce mu a bisa doron ƙasa ba don komi ba, ba ce don mu bauta mashi. Don haka ba wani abin da ya kai ibada muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam da ya samu kai nesa doron ƙasa, domin ita a primary purpose na halitta ta bisa doron ƙasa. Amma da za ka so ka tsawaita bayani, ka faɗo wani abin da ya ita ibada muhimmanci, yan uwa musulmi, in akwai, to shine ilimi. Domin duk yadda ibada take, ba kama kiranta ibada in ba ɗora ta akan asasin ilimi ba. To tun da shi a foundation, tun da sai ya yi kyau sannan aka ɗora abu kai ne, to ilimin ya yi ibadat. Lalle in ka ga bawa ya samu ladan ibada, ƙaramarta da babbarta, to ya gabaci ibadan nan da abin da aka ce ma ilimi. Domin cikin kaddara Allah ba ya ban mu akan ya yi mana kwakwale ba, duk kaihin basirar ɗan adam da yadda ya darasta shi akan dukkanin halittu har da mala'iku, to Allah Ta'ala bai bakka da kai da wannan kaihin basira ba ka nuna maka kanka abin da ya kamata kai a wurin ibada. Sai ce a'a, ka bari a karantar da kai, ka bari ni in haɗa maka yadda muke son ka bauta mana, sannan in kai bautar ta zama bauta. Don haka lokaci bayan lokaci Allah dinga aiko da manzanni bayan manzanni, lokaci bayan lokaci, ba don koyo saboda tunatar da ɗiyan adam dalilin saukar da su bisa doron ƙasa da kuma karantar da su ya za a yi su aiwatar da wannan dalili. Rusulan mubashirin wa munzirin. Don haka koyaushe wani manzo ya zo ya karanta ya tafi, lokaci ya yi tsawo, mutane sun kamanta, sai a sake tada wani ya sake tunatar da su saƙon wancan, sannan ya karantar da su wanda za su yi. Don haka akwai tunatarwa, akwai karantarwa. Sai da Allah ya kawo ga khatimul anbiya'i wa imamul mursalin, Allah Ta'ala ce to kai kan manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to daga kai an shahe annabta, an shahe manzanta, saƙonka saƙo ne na ƙarshe ga duniya. Don haka, amma duk da haka na Allah bai ƙyale al'amarin ba, shi ma an san abu zai cika kuma nukusani ya biyo. Sai Allah ya hukunta bayan cirantar manzo Allah zuwa ga rahmar Ubangiji ne, to lokaci ba lokaci ya gadar da wannan haƙƙi ga mutanen da aka ce malamai. Kenan dai da'iman shi ɗan adam a cikin kowane mataki mai buƙata ne ga a samu wani mai karantar da shi, kuma mai tunatar da shi, kuma mai koya mashi yadda zai bauta ma Allah sannan ta zama ibada. Yawan sai duk ran da aka ce an bar karatu da karantarwa, Iyazun billahi, ba a fata aka yi haka. To ka isa ka ce kuma ka san manzanci da saƙon manzantaka kenan ya yanke. Domin da lokacin manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, gadar da ilimin yayi, barin abin yayi gado ga wasu bayan Allah. Wani bayan Allah su ne malamai. Kuma alhamdulillah, tun wafati ne Allah bai bar wannan al'umma ba. Duk yadda jarabawa ta zo jarabawa, abubuwa suna zuwa, tarihi ya zo ba daɗi, amma dai da'iman alƙawarin Allah yakan tayar daga cikin al'umman nan wanda zai samu shari'a, ya fahimtar da shi addini, kuma ya karantar da al'umma addini. Don haka in dai za mu yi ɗauki amanar wannan addini kuma saƙo ne ya ɗoru, to da'iman sai mu rungumi aikin karatu da karantarwa. Sai mun riƙe wannan, sannan za a samu addini a bisa doron ƙasa, sannan za a samu bauta Allah bisa doron ƙasa, sannan za a samu bauta karɓaɓɓiya. Ya ishe mu da za mu koma mu tarihi abu duk inda an kai har zuwa inda Allah kama inda kama musulunci zo ƙasar Hausa. Yanayin da shi Usman dan Fodio isko al'umma Hausawa, kai ka kaddara da irin wancan lokaci ne ya ɗore ba tajribi mun kawai gari inda muke yau. Kuma ka dibi sauran al'ummomi na duniya da Allah bai ba su baiwa ta samun irin wannan tajdidi na ilimi ko na addini ba. In banda yanzu da duniya ta zo ta game ta ko ina, ilimi ya zama guda, kaga halin su da yadda suka yi nisa da addinin tare da suna riƙe da shi, yadda ya kusa ɓatar masu ma ni an wajibi ni abu wajibi ba. Na sha ba da misali akan wannan mumbari irin rayuwar da mun rayu India. Wasu ku daga cikin sun rayu nan har yanzu ga musulmi mai tsananin farin ciki da musulunci, mai bugun gaba da musulunci addini ne, amma ya ɓace mashi ya gane juma'a wajibi ce ta, ya ɓace mashi ya gane azumin Ramadana ma dole ne, sai zan zaɓi ya kai yana ganin cewa shi in Ramadana yana sallah. Yawan musulmi wanga mai kishin musulunci ne, mai kamna ga musulunci. To wannan muhimmancin karantarwa kenan da lurarwa. Yan uwa musulmi, neman ilimin addinin nan wajibi ne, dole ne. Allah ta'ala ya gina wannan addini akan ilimi. Manzanni sun yi nasu, to haƙƙin malamai ne da kuma ɗalibai. Don haka wannan huɗu ba ta yi tsinkaya ga muhimmancin malamai tare da abin da aka tare da su na daraja, kasantociya ya isa gare ka cewa su annabawa sun ka gadan ma abin da Allah ta'ala ya ba su na sako. To kuma al'ummar ta sakanta ba mutum mai kima da daraja kamar malamanta, domin maslahar duniyarta da maslahar lahirarta tana nan ga wannan bayan Allah. Lalle za a lalace, abubuwa su yi sauri, ka iske ma ƙarshen ta al'umma in ta nisa sai ta gina ganin malamanta ma kamar su ƙauyawanta, su abba su gane ba, su abba bai kamata su huta ba, su abba bai kamata su sa sutura ƙwarai ba, su abba bai kamata su ci abincin ƙwarai ba. Bayan ba haka yake a wurin Allah ta'ala ba. Sun yi kowa daraja, amma dai saboda cikinsu akwai tarbiyya da lurarwa da karantar da duniyar kanta da gudun duniya, shi kasa sai rayuwarsu ta kasance tana bin abubuwa akan iktisad, matsakaici, ba su cika faifayewa ba da son jin daɗin duniya da miƙe mata ƙafa. Domin in sun ka koma haka nan, to wa zai karantar da al'umma? Amma wannan bai nuna cewa ita ko al'umma ta wulakantar da su, ta manta da cewa su masu buƙata ne kamar kowane ɗan adam mai buƙata. Suna ciwo, suna yunwa, suna kishirwa, suna rashin lafiya, suna da kowace haja insaniya. Ya amsa, wajibinmu ne mu rungumi karatu da karantarwa. Wajibinmu ne mu darajta waɗanda Allah ya ma baiwa ilimi daga cikinmu, ya yi musu baiwar sauke wajibin ilimi ta hanyar tsayuwa da karantar da shi. Wajibinmu ne, kamar yadda bayan ya gabata cikin huɗu ba ma, bibiya halayensu. Kun sani, mun sani irin raunin al'umma nan ta kai sai malami cikin unguwarku ya kwana da yunwa ko ya kwana uku da yunwa, wallahi ba ku sani ba. Kuma ko nan kun ka auna kanku, mutum nawa na taɓa damuwa da cewa bayan Allah da tsaye suna karantar da al'umma a cikin al'ummar ga ko unguwarku, har ga Allah tsaye suke wurin karantarwa cikin nazari ko yaushe. Kai a matsayin naka musulmi, so nawa ka damu da waya halin gidan wane yake? Wallahi in za su yi sati da yunwa ba ku sani, don bai zama matsalar ku ba. Kila iyakar gardama mamu tsaki liman ya ki tahowa a yi saurin tada sallah, ya wayi gari, ni ya baro gida, ni ya ce ake, ba su damu ba. Kila a motsa su ce riga ta yi dauɗa, shi kenan damuwa ta ya ga liman da dauɗa. Daɗa ya an kai wani hali ne mai bai damu ba. Yawan sai wannan alamun rauni ne. Al'umma da ta san daraja addini ba haka take ba, musamman ga lokaci na wayewa za ka iske liman ko malami yana da bisa ga haƙƙin al'umma wani abu da suka yanka mashi na wajibi na kula da rayuwa ta. A taƙaice dai, a cikin zamanin nan mun ga da aka rayuwa Turai, haka iske an ka ce maka ga liman ne musulmi ne, amma dai saboda wayewa can za ka iske gidan da liman yake zaune komai kyawu ne, da motar da liman ka shiga, da albashin liman, da hidimar liman, wallahi duk masallaci ya ɗauke da shi. Duk mun rayu da su a Turai.
Bai kasa ba ya shiga mota ƙwarai, a bashi gida, a kula da utilities na gidan nan, ruwa ne, gas ne, lantarki ne. In masallacin ka zo akwai office ta ƙwarai, ni'imtattan office da internet da komi ta liman, don abin da aka so ya natsu ya research, ya fuskanci al'umma. In ka ga in an kai banza da shi, ya ci ko bai ci ba, ya sha ko bai sha ba, iyali ne kusan ci ko yana rashin, sai nuna iyakar daraja ta zo sauti ne a jiya kawai shikenan. Kai kuma ka san fatan shi haka na rayuwa. To wajibin al'umma ne ta taimaka bayan Allah da Allah ya musamman wanda Allah ya muwafaka tsayawa su riƙe amanar ilimin, domin daga cikin amanar ilimi shine kame kai, tsare tarbiyya, tsare mutunci. Sai ya kasance ya hasibuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi. Su wata amana suka ga dole sai sun kama kansu. Lalle akwai wulakantarwa ga ma'abucin karantar da al'ummar, za ka gani ƙofar gidan wancan da ƙofar gidan wancan da ƙofar gidan wancan, bai dace da shi ba. Imam Shafi yake cewa qana'atu bil uti min zamani khawfan minan nasi an yaqulu fadlu fulanin ala fulani. Don haka dole a samu istifafi, kuma a samu tsayuwa ga bayan Allah da mautin su tashi wurin neman halal, wurin neman abinci. Amma dai wannan bai hana al'umma ta gane muhimmancin abin da suka sadaukar kayansu. Wasu yara aka ba su da su ƙanana, don haka a kula da haƙƙoƙa, alal ƙalla in baka ƙara ba, haƙƙoƙan da ita makarantar ta shata na karantar da su. Wata gaba mai muhimmanci na yawan musulmi ita ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal ilmu bitta'allum. Ana samun ilimi ne kawai ta hanyar at-ta'allum, shine gurhwanawa da zannawa da sa wani abu da darasi gaba da wani mutum da shi wanga shi an malami, da kuma wani mutum da aka ce mana shi ɗalibi, ya kasance ana amsa ne daga malami zuwa ga ɗalibi. Ta yi kila abu na buƙatar ƙarin bayani, wato ɗaukan mataki na ɗalibta, ka zanna ni ne ɗalibi, ga ina sauraron wani, a karanta maka ilimi, ka ce ka gane, a ƙara maka, a rage, a tsara darasi. Wannan ita ɗaya a hanya, innama adatul hisr, ita ɗaya a hanya da aka tabbatar da ilimi a shugaban ƙasa. Lalle ugudu aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban, ana samun mai saurare. Duk abin da aka yi na huɗu ba da na zuwa wa'azuzzuka da na karatun taro, yan uwa musulmi, mustami'an ne, mutum ne mai son jin ilimi. In ka kai gaye gaye, wannan shine gyaran tarbiyya da tunatar da bayan Allah. Amma duk yadda ka yi, ba ran da zaka iske in dai daga ɗaya ka saurari ba ka tashi ko a kira wa'azin wuri kaza kaza ka tafi ka zauna a wace, har abada ba a samu littafi guda da kallakanta ka ce wannan littafi ne ina zauna in karantar da wani. Duk wanda haka ya zauna mambarin nan ko ya zauna teburi yana karantar da kai, shi akwai inda ba sauraron ɗaya ba, zauna yayi darasi aka karantar da shi. Ko ana koyar misali cikin masallacin ga shekaru 20 da wani abu ana wa'azuzzuka, ana hudubobi, ana yi. Don Allah, wani littafi kammala ka ko wani fannin ilimi kammala ka ka kware da wa'inda aka tsaye nan shekara 20 da muna karanci karanci, babu shi. Amma ɗalibin da ya fuskanci malami sati 3 yana ce maka na sauƙi qawaidi, cewa ba na sauƙi qawaidi, shi yanzu ya mallaki wannan ilimin, kuma shi ɗaya ka sa ko yaushe kuma ce matsala kaza ba ta littafi kaza, matsala kaza ai tukin hadisi kaza. Shi wanda ɗan mai saurari ba ka taɓa danganta matsala da wani asali nata. Wato in mun so mu ƙara sai mu ce darasa, ya zan ilimin zauna an kai aka koye shi. Muhimmancin kawo ne amsa, saboda mun shiga wani hali wanda al'umma ta saki ta'allumi, ta kama istima'i. Ana son ji clips ko ina, ana son ji huɗu ba, amma dai yankan ma ilimi sanda a fuskanci wurin da aka ce malami a ce darasi ne zai maka ko kai dai ko kuma a matsayin aji, a matsayin kun zauna, ya ɗauki wani ɓangare na ilimi a iya shi ya ƙara, ɗauki wani a ƙara, ɗauki a ƙara, al'umma ta watsar da shi. Kuma ba a taɓa sanin malami, kuma ba a taɓa sanin ƙwarewa ga wani littafi ko guda ne ga rayuwa. Wallahi dole sai an samu wannan ta'allum. Eh, za ka kai marhalar da ka kai ilimin ka ya kai karanta ko wani ka fahimta, amma ai hawan tsani kai kai can. Amma dai matakin farko dai, saboda kana ta sauraron huɗu sai suke ka iya littafin misali risala, haihata haihata. To hadarin da muke ciki shine watsar da tsayan ma ilimi da koyon ilimi ga malamai, sai muka ɗauki saurare kawai. Tabbas saurare na gyarawa, la'alla in mu lokaci ya yi mana nauyi, amma kakkai da kawa ɗanka ba kai mai tsarin da zai zauna gaban malami ba, domin har abada abada ya musulmi wallahi bai taɓa zama malami inda na saurari. Ya ishe ku manzo Allah sallam, Allahu an malami ne, Qur'anin nan karantar da shi akai lokacin Ramadana, wa ya'tihi Jibril wa yudarrisu al-Qur'ana sanuqruka fala tansa. Yana hada malami, shi kuma shi an malamin sahabbai. Darasi wasu suka yi, kana jin sai ya tambaye ka ni a gare ka na Qur'ani wanga ce bakar darastar da su ya kai. Lokacin da ya shugabantar da Usama a kansu, ai sun dan koka, sai ya ce saboda shi an mafi fahimta su alqur'ani, sun koka da cewa su abin da ya cika son tsaya karatun alqur'ani saboda gudun kasu riƙe, saboda musulunci ya zama cikin manyanci. Matsala bai karɓar na uzuri gare su ba.
Ai su karanta ɗin kuma su yi ƙoƙarin riƙewa. Da haka yawan musulmi ya kamata mu kula da haƙƙin yara, mu ɗora su ga turbar da ka ɓullewa, ba turbar saurare ba. Kun san mun cimma lokaci mai wayo wanda da yaro ko ka sa shi makaranta, da ya fara shiga cikin da ya fara zuwa kashi institution, ba ka sanin ma ya bar karatu, shikenan ya girma, shikenan ya girma. To yawan musulmi, da'iman mu mutunta ilimin nan, mu tsaya mu fuskance shi. In shekaru mu sun tafi, mu ba yara haƙƙin su cewa da'ima ya kasance akwai inda ya tsaya yayi darasin ilimi ba ya saurara ba, ya samu darasin ilimi. Wanga malami ne mai daki daki, duk wanda gana tafsiri wallahi ba haka ɗaya tare shi ba, shi zauna an kai ne daki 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 daki. Yanzu ba ka ɗan da yake ne fahimtar da kai muhimmanci ne kai ma ka ta koya. Allah ta'ala shi fahimtar da mu wannan addini, shi ba mu ilimi mai amfani, shi muna arzikin yaɗa ilimin da ya ba mu da kuma tsayuwa da wannan ilimi, shi kuma muna arzikin yaɗa ilimi kyakkyawa wanda zai kasance maslaha ga al'umma duniyarta da lahirarta. Za wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alaihi. Qala ta'ala: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الصحابة الأكرمين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم احفظ لولاية زنفرة ودولتنا استقرارها ورخاءها، وبارك في خيراتها، وأدم عليها الأمن والأمان يا رب العالمين. اللهم انشر الاستقرار والسلام في بلدان المسلمين والعالم أجمعين. اذكر وأقم الصلاة.
محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
سووا صفوفكم واعتدلوا وتراصوا سد الخلل، فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. A daidaita sahu, daidaita cikar sallah yana da tsayuwar sallah. A kuma kashe wayoyi saboda Allah. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.